Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai, ko kuma mu ce manya-manyan mawaƙa, wato Adam A. Zango da kuma Nura M. Inuwa. Wanda abubuwan ya ta'allaka ɓangaren tarihin rayuwarsu, inda za ku san gwagwarmaya da wahalhalu da masifu da iftila'in da suka fuskanta a cikin rayuwarsu kafin Allah ya ɗaukaka su. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mawaƙa, ma'ana sababbin mawaƙa da sababbin waɗanda suke harkar comedy ko kuma wanda suke harkar fina-finai. Ku sani cewa a yanzu mun shirya, mun fara buɗe sababbin YouTube channel. Ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan kuma ina waɗanda channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindin shi. Sannan kuma ina waɗanda suke so za su siyi channel ɗin da aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ko kuma wanda aka buɗe shi aka ma fara biya, ko kuma ina waɗanda suke so su yi suna, su ɗaukaka, su sanu a faɗin duniya, kamar waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, ko kuma wanda suke son bidiyoyinsu su yi suna a faɗin duniya, ko kuma wanda suke so shirye-shiryensu su yi suna a faɗin duniya. Ku sani cewa gabaki ɗaya za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya a nan ba, ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya domin dangane da cewa suna so za a yi musu waƙa. To ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun shirya domin mun fara ƙaddamar da waƙoƙi kamar yadda kuka sani. Ga dukkanin wanda yake so za a yi mishi waƙa ta biki, wato waƙar ɗaurin aure, ko kuma waƙar siyasa, ko waƙar wani sarki ko sarauniya ko gimbiya, ko wanda za a waƙe mishi wani babba ko wata babba, ko kuma wanda za a waƙe mishi masoyiya ko kuma masoyinki, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta talla, ma'ana wanda za a tallata mishi hajar shi. Ku sani cewa a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu da kuma masu magunguna na gargajiya da na zamani, ma'ana dai waɗanda suke so za a tallata su, su ma a san su a faɗin duniya, kamar waɗanda suke zaune a guri ɗaya, kamar 'yan kasuwa kenan, domin a san ku, a san ku a faɗin duniya, ba wai iya ƙasar ku ba. Ku sani cewa za ku iya bibiyan mu domin mu tallata ku, mu tallata inda kuke domin a zo inda kuke ko kuma ku je inda ake buƙatar ku je. Haka zalika masu magunguna, haka zalika ma'aikatan hannu da dai sauransu. Duk ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babban tarihi da muka ɗauko, wanda za mu dinga kawo muku shi insha Allahu duk bayan sati ɗaya. Da haka idan wannan ce farkon shigowarka wannan tasha tamu, muna buƙatar ka dangwala mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka damar da za ka dinga samun dukkanin wasu shirye-shirye da za mu dinga ɗora na ɓangaren jaruman Kannywood, ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. Sannan bugu da ƙari, idan muka dawo dai ɓangaren wasu abubuwan da suka shafi ɓangaren tarihin waɗannan manya-manyan mawaƙa, wato Adam A. Zango da kuma Nura M. Inuwa. Tarihi ne wanda tabbas sun sha wahalhalu kafin Allah ya ɗaukaka su, kuma sun ga iftila'i, da haka sun shiga wasu masifu waɗanda Allah ne kaɗai isan iya adadinsu. Idan muka fara da babban tarihi, wanda idan muka ɗauko wani babban jarumi kuma babban mawaƙi, wato Adam A. Zango, idan muka fara da shi, domin kaɗan daga ciki, Adam A. Zango an haife shi ne a ƙasar Najeriya, kuma an haife shi ne a ɓangaren Arewa, kuma Adam A. Zango an haife shi ne a babbar jiha wacce ta yi suna, wato jihar Kaduna. Sannan kuma an haife shi ne a cikin anguwa wato Zango, inda kowa ya san da cewa Zango babban unguwa ce wacce an riga an santa. Sannan bugu da ƙari, Adam A. Zango ya taso ne a cikin jinsin Hausa kuma ɓangare na Musulunci, inda Adam A. Zango ya fara rayuwarsa ne tun yana ƙaramin yaro, wanda tun yana ƙaramin yaro yana matuƙar son kaɗe-kaɗe da rawe-rawe, inda duk da dai akwai bayanai ko mu ce maganganu da suka shahara wajen ganin cewa jarumi Adam A. Zango bai taɓa zuwa gurin wani ko gurin wata domin a koya mishi yadda ake yin rawa ba. Mahaifin jarumi Adam A. Zango mahaifi ne, dattijo ne, kuma dattijon arziki, kuma dattijo nagari, domin shi da kansa mahaifin jarumi Adam A. Zango ya dogara da kanshi, kuma bugu da ƙari bai bari ya wulaƙanta a idon duniya ba, kuma bai bari Burbushin duniya ko ƙurar duniya ko masifun duniya ko kuma yaudara ko wata arziki ko dukiya ko kadara na duniya ya ruɗe shi ba. Mahaifin Adam A. Zango ya dogara da kanshi, domin har ya mutu yana sana'ar ƙira, yanda mahaifin jarumi Adam A. Zango ya ɗauki babbar sana'a wacce annabin Allah ma ya yi ta, wato ƙira kenan. Mahaifin jarumi Adam A. Zango mai suna Ibrahim, mahaifinsa tabbas ya gaji ƙira, yanda kuma ƙira ta hau hannun shi, inda kamar yanda.